Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mun ƙara zuwa wannan channel namu ta Shaukat Kwamfuta domin ci gaba da darasinmu na littafin Duniyar Electronic da Hausa kashi na 7, inda muka fara mukaddimar mu akan transistor. Mun yi magana akan transistor da definition nashi. Yanzu kuma a wannan saffan za mu yi magana akan BJT transistor. Ya kasu kashi biyu, mun nuna fotonsa, muka ce akwai NPN da kuma PNP. To, me bambancin su? Na farko, NPN transistor. NPN transistor is formed by the combination of two N-type materials and one P-type material. The P region is sandwiched between N region. The three terminal collector, base and emitter each rise from N, P and N region respectively. To, NPN transistor ana kera shi ne ta hanyar gamin gambiza, ma'ana abu biyu ake haɗawa tsakanin N-type. Lokacin da muke magana kan diode mun faɗa PN junction ko a ce N-type. N-type guda biyu da kuma P-type guda ɗaya. P region ɗin yana tsakanin N region guda biyu, to inda ake samun base kenan. To, idan aka haɗa N guda biyun za su haɗu waje ɗaya, ko P guda biyu za su haɗu a waje ɗaya, sai ya baka PNP ko NPN. Kamar yadda kake gani a nan, NPN sai aka yi ma kamar misali a ce diode ne shi transistor, amma ka haɗa diode guda biyu ba zai ba. Diode ne, kaga diode ɗayan yana kallon me? Yana kallon a waje, arrow nashi. Diode ɗin nan ma yana kallon waje. To, tsakiyan sai ya zama base, kamar yadda kake gani a nan, CEV, collector base emitter, collector base emitter. To, sai ya zama kaga nan wajen N ne, negative ne. A diode ma ka san nan ne negative, nan kuma ba positive, shine menene? Base ɗin. Nan ma har yanzu shi ma menene? Negative ne. Sai ya zama NPN, negative positive negative, negative positive negative. Ku duba wannan ma, kun ga IB kamar yadda muka faɗa, current na base, IC current na collector, IE current na emitter. A nan gashi an ce ma IE equal to IB plus IC. Current na emitter yana daidai da current na base a haɗa da ko a ƙara da kalan na a current na collector, shi zai ba da IE. Wato current da za ka sa wa base naka, in kana so ka lissafa ka ce to amp nawa zan sa, milli amp nawa zan sa, shi yake daidai da current naka, current na emitter kai, current da yake fita a emitter shi yake daidai da current na base a hada da current na collector. Current da yake shiga a nan a hada da current da wannan yake ɗauka, sai ya zama shine current na E ɗin kenan. Collector base emitter, BVC, voltage na base current, kaga base collector kai, voltage ɗin da yake tsakanin nan. BVE kuma fa a voltage da yake tsakanin base emitter, base emitter. Nan kuma fa VCE fa, voltage ɗin da yake tsakanin collector emitter. Wannan zaka ga wata an ce ma VBC, wata a ce VBE, wata a ce VCE. To, wannan shine ma'anansa. Sai gashi nan a nan emitter, sai base, sai collector. Idan kuma ana so a haɗa abin nan ɗin, ma'ana ka jona batir ka yi amfani da shi, emitter current ɗin ku duba yadda yake sauka, base kuma ga yadda yake shiga, collector ma haka. Sai NPN transistor construction and working. Transistor na NPN, ya construction nasa yake, gininsa da kuma working da kuma aikinsa ko kuma amfaninsa. A jikin tambarin PNP kuma koyaushe za ka ga wani ƙaramin kibiya yana kallon waje ta ɓangaren emitter. Ma'ana duk lokacin da ka ga wani kibiya yana kallon waje, ka san wannan menene? Ka san wannan PNP transistor ne. Bari mu kalli na ƙasa. PNP transistor. PNP transistor is formed by a combination of Duk abin nan nasu ɗaya ne. N layer is called base, while the surrounding two layer are called collector and emitter. PNP transistor shi kuma ana kera shi ne ta hanyar gamin gambiza tsakanin N layer guda biyu da kuma N layer guda ɗaya. N layer ƙaramin shi yake raba tsakanin manyan N layer guda biyu, tsaka tsakiyan shine base, a yayin da gefe biyu suke zama collector da kuma emitter. Amma kuma emitter shi yana sama saɓanin na farko. Sannan kuma ƙaramin kibiya nan, ba kiniya ba ne, kibiya emitter yana kallon ciki ne ba waje ba, kamar yadda kuke gani a ƙasa. Ka lura a NPN, wannan kibiyan da muke magana ɗin, ina yake kallo? Waje yake kallo, ta ɓangaren emitter waje yake kallo. Amma a PNP fa, kibiyan ina yake kallo? Ciki yake kallo. Sannan kuma NPN emittansa ɗin za ku ga ƙasa ne a nan, amma kuma shi a PNP fa emittansa ɗin yana sama. To mai karatu, ya kamata ka lura da wannan sosai. Kun ga da muka ce positive, negative, positive, ku duba yadda aka haɗa da diode ɗin nan. Kun gani, positive, negative, positive. Dama nan shine positive, anode kenan a diode, nan ma anode, nan kuma cathode. Cathode shine negative, anode shine positive. To kun gani, shi ma IB sa, IE da IC. Nan ma abin da muka faɗa can nan gashi nan, IC equal to IE minus IB. IC na PNP, IC yana daidai da IE, ma'ana current ɗin emitter minus IB, a cire current na base. Menene current na collector? Yana daidai da current na emitter a cire current na base, saboda configuration nasu daban ne da NPN. PNP transistor construction and working. Sai tarihin transistor. Ma'ana ba na so in yi surutu da yawa. Transistor muna so ka fahimci wani abu ne wanda ka zo ginawa zai amfane ka kawai. Wannan insha Allah muka zo wajen aikinsa ko muka zo a practical sai mu kara bayani. Tarihin BJT transistor. Bipolar junction transistor was invented by William Shockley and John Bardeen, while the first transistor was invented 70 years ago, but till now it changed the world from mysterious big computers to small smartphones. The invention of transistor changed the concept of electrical circuit to integrated circuit, IC. Nowadays, the use of BJT is decreasing because CMOS technology took place in the design of digital IC. Wato bipolar junction transistor, wanda ya kirkire shi ake faɗa ma sunansa William Shockley da kuma wani wanda ake kiransa John Bardeen. A yayin da shi wannan farkon transistor da aka kera a duniya yau shekara 70 da suka wuce, a lokacin da aka yi rubutun nan kenan, shekara 70 da suka wuce. Kamar yadda muke faɗa, mu da kanmu wayannan karatun da kuke gani muke ba wai kirkiran mu bane, mun ɗauko a cikin littattafai a inda aka yi maganan kayan wuta irin wannan, ko a littafi ne haka da muka karanta a handout namu ne, a kan intanet ne, mu ɗauko a nan da nan da can da nan, mu zo mu haɗa mu sauwaƙa mu baka. Wannan shine aikin da muke. To 70 years ago, lokacin da aka yi takardar nan yake magana, aka ƙirƙiri abin nan transistor. Amma ya ce har zuwa yanzu transistor ya canza rayuwar duniya gaba ɗaya, saboda asali lokacin kafin transistor ya zo akwai manya-manyan kwamfuta wanda suke da rikitarwa, wanda ba za ka iya fahimtar su ba. Kwamfuta ɗaya sai an samu user 10 za su iya operating nashi, 20, 30. Kwamfuta ɗaya, kamar yadda muka faɗa karatunmu na kwamfuta, ya kai girman gida, ya kai girman ɗaki. In aka kunna shi, transformer anguwan kuma sai ya je a jikinsa, wutar layin ku sai ya yi ƙasa. To irin wannan manyan abin nan ɗin da me aka zo aka zama da shi yanzu? Ku duba kwamfutan da nake a karatun nan da shi, za ku ga ya zama ɗan ƙarami kawai, za ka ɗauke sa akan cinya, har ana kiransa da suna laptop, wanda za ka aje shi a saman cinyanka ka zauna ka ɗaura ka yi amfani da shi. To wancan manyan kwamfuta masu rikitarwa ɗin, me Me yasa aka mayar da shi ƙananan kwamfuta? Ta hanyar abin da ake cewa transistor. Yanzu wannan transistor ƙwaya ɗaya da kake gani a gabanka, da ka kalli fotonsa, kayan da yake cikinsa aka cire aka zubar, mota ɗaya, trailer ɗaya ba zai iya ɗauka ba. Akwai transformer manya-manya a cikinsa, akwai resistor, akwai inductor, akwai capacitor, akwai waye, abubuwa ne amma an yi su ƙanana ƙanana, ido baya iya kallon su. Wannan ba za ka iya ganewa ba, sai dai kawai ka bar wa Allah. Su Turawan nan Allah ya ba su ilimi na rayuwar duniya, Allah ya riga ya ba su. To ganin dama ne na Allah ya sakhara musu da mu mu amfana, amma ba za ka iya irga ba. In kana so ka gane wani abin, ka je kan YouTube a intanet, ka ce kana so ka kalli animation na cikin transistor, ko kuma kana so ka samu wato irin chips ɗin nan, kaman a ce processor, kana so ka gane menene a cikinsa, ka kalli animation ɗin, a buɗe cikin a nuna ma tukun, za ka san cewa wannan abin da ake faɗin kawai iko ne na Allah. To a sanadiyansa ne aka samu smartphone daga manyan kwamfuta. Yanzu smartphone ɗin nan menene? Kwamfuta ne. Mun yi a littafin mu na kwamfuta, lokacin da muke irga maka microcomputer, mun kawo maka smartphone, wayan hannu, shi ma kwamfuta ne, yana ɓangaren microcomputer. To daga wancan manya-manyan kwamfuta wanda lokacin Najeriya nan ba ta isa ta sayi kwamfuta ɗaya ba, ka gani, kwamfuta ma a zamanin sai manyan ƙasashe kamar su Japan, su America, saboda Japan a kan technology su da wannan America su ne suke iya sayan kwamfuta. Amma yanzu ni da nake maganan nan ina da kwamfuta guda biyu zuwa uku. Me ya faru? Albarkacin menene? Transistor. To aka samar mana smartphone. Yau kana ɗauke da duniya a hannunka kana yawo, albarkacin smartphone. Me ya kawo maka wannan ɗin? Transistor ne ya kawo ma saukin nan. To ya sai ya ce the invention of transistor change the concept of electrical circuit. Asali duk abin da ya shafi allon kayan wuta na duniyan nan, to transistor, a sanadiyan transistor ya zo ya canza rayuwar kayan wutan gaba ɗaya. Sai aka koma to integrated circuit, aka samu menene? IC shine integrated circuit. Nowadays, malam ya ce a zamanin yanzu, the use of BJT is decreasing. Ana hatta amfanin BJT transistor ma yanzu ya yi karanci. Yanzu an daina yayin sa ma zan ce a kayan wuta, ba kowane ba ne, sai dai kaga wasu ma kai an koma ma yanzu SMD, surface mount device ko surface mounts, wanda muka nunnuna muku na kwanaki. Yanzu an daina amfani da ma irin masu kafa kafa nan, sai a wani waje. To ya fara raguwa because CMOS technology took place, saboda technology na CMOS ya zo ya karɓe gurbinsa in the design of digital IC. A lokacin da ake so a yi IC, to ana amfani da technology na CMOS. To shi da kansa wannan din ya fara bacewa, ya fara zama tsohon yayi. To nan ma kamar yadda kake gani, yadda muka faɗa a sama ne, NPN transistor construction, shi kuma cikin kamar yadda muka faɗa, kun ga a arrow nsa yana kallon ciki, na PNPN yana kallon waje, na PNP yana kallon ciki. BJT yana da wasu halaye da yake yin aiki a ciki wanda aka sani da suna kamar haka. Ma'ana akwai wasu ɗabi'u ko characteristic da ake faɗa, wata ran za a neme ka exam, za a ce ka kawo sa. Daga ciki akwai active region, akwai saturation region, akwai cut off region. To wayannan abubuwa guda ukun shi ma ya kamata ka fahimce sa a game da wannan transistor. To me active region? Wannan da Hausa muka rubuta. Active region, ko da yake ɗin nan da yake Hausa muke, wannan bai kamata a sa ba. Active region nan ɗaya ne daga cikin kafafuwan transistor. Ɗaya daga cikin kafafuwan transistor yana forward bias, ɗayan kuma reverse bias. Here ɗin nan ma kuskure ne. Current ɗin bias IB, current ɗin base kai IB, shi yake sarrafa current na collector IC. Ana amfani da active region ne don girmama signal. A wannan yanayin BJT yana zama amplifier kenan. Ga irgensa kamar haka, ma'ana formula IC equal to beta by IB ko beta times IB. Menene beta? Za mu zo mu faɗa a gaba, current gain na transistor kenan. IC kuma mun faɗa a sama, collector current ɗin kenan. To IC ɗin, current na da yake ɓangaren collector, yana daidai da beta times IB, beta times IB. FHE ko kuma gain ɗin so IB, current na base, shi zai baka IC. Wannan bari dai muka zo abin nan za mu ɗan yi ƙoƙari dai mu nuna abin da muka iya. Kullum ina faɗa masu karatu, Wato in kana so ka yi duniyan electronic ko kuma ma duniyan wannan ma gaba daya, me zan ce, engineering gaba daya, to a gaskiya in baka da maths akwai matsala. In baka iya calculation ba, yana daga cikin abin da yake ci min tuwo a kwarya. Ni ban iya calculation sosai ba, sai dan wani abin da dai ba za a rasa ba, shauka da haka da muke amfana. To amma gaskiya in kana so ka zama perfect, duk da an ce nobody is perfect, kaɗan yi karambani ya zama ka iya calculation. Irin wannan yaren da za a dinga yi ma beta, alpha, waye, times kaza, IB, IC, to abin ma karatun ma zai fita kanka. Shi yasa bana tsanantawa. Ni da kaina ba iyawa nai ba, to amma ɗan kaɗan da na iya ma, an nace zan yi bayani din, zaka ji abin zai ɗaure ma kai. Gwara baka gundarin abin kawai a nuna ma, a wato kawai ka fahimce shi a haka. To idan Allah ya sa kai kuma kana da ɗan ilimin maths na calculation, to ka yi ƙoƙari ka fahimci abin sosai, zai fi maka. Sai muka ce kuma ana kiran wannan yanayi da suna linear region. Yana tsakanin cut off region da kuma saturation region. Wannan kuma shine asalin aikin BJT, ma'ana amplification din. Lokacin da ka sa signal kaɗan, yana girmama maka. To wannan lokacin da yake girmama maka kafin ya ce ma ya isa, to shi ake kiransa active region. Buɗaɗɗen waje ne. Idan ka sa misali microamp 1, misali nake ma, shi sai ya girmama ya zama 10. In ka sa 10 ya zama 100. In ka sa 100 ya zama 1000. Misali yadda Bature ya sa ɗin, kowanne akwai yanayin amplification ɗin. To wannan lokacin da kana ƙara yana ƙaruwa, kana ƙara yana ƙaruwa, shi ake cewa active region. To akwai lokacin da za a je wani region, wani yanayi da kuma state ɗin da ba active ba ne, ana kiransa saturation. Me ma'anar saturation? Ƙoshi, ya ƙoshi. An je inda in ka ƙara ma ba zai ƙara ba. In ka ƙara IB ɗin, shi ba zai ƙara ma IC ba. Kai ka ƙara IB, shi ba zai ƙara ma IC ba. Sai a ce ya zo mai saturation region. Wannan kuma sai mun zo za mu nuna shi aikace da clamp meter da kuma menene da oscilloscope. Sai muka ce kuma ana kiran, wanda yake mun yi bayani ko saturation. To saturation region din shi kuma menene? A yanayi na saturation region kuma, dukkan kafafun BJT suna forward bias, ma'ana an sa wuta ta gaba. Ana amfani da wannan yanayin ne a matsayin kunnennen switch, ma'ana on kenan, on state of a switch. Lokacin da ka danna switch ya kunna, to kaga ya tsaya gam kenan. To wannan wajen sai a ce ƙoshashen yanayi ko ƙoshashen waje. Yanzu IB da ka bashi, ka bashi, ka bashi, ya ƙoshi, zai ce ba zan ko ka ƙara mun fa ba zan iya ba, ciki na ya cika. To shine saturation region. To shi kuma menene? IC equal to ISAT. IC din yana daidai da ISAT, ma'ana current din saturation din ya riga ya cika, ko ka ƙara ba zai karu ba, ko ka ƙara ba zai karu ba. Ana kiran wannan wajen saturation region. Wannan aka zo exam aka tambaye ka, ka ɗauki wannan kawai ka fassara da Turanci kawai ka basu, shikenan ka gama aikinka. Sai kuma me? Cut off region. To a yanayi na cut off region kuma, dukkan kafafun BJT suna reverse bias. Kwanaki mun faɗa maka me reverse bias. Ka akasa a diode ko kuma transistor, ka sa masa wuta ta baya, sai a ce reverse bias. A wannan yanayin BJT yana aikin kashashen switch, off state kenan. In an ce ma off state, lokacin da ka danna switch na wuta ka kashe, to ya zama off state of switch. To shi kuma me formulansa? IC equal to 0. IC din yana daidai da 0, current din 0, wuta baya wucewa don ka kashe. VBE kuma fa, voltage din da ya tsakanin base da emitter fa, less than, wannan tambari ne da ake kiransa less than, yana ƙasa da 0.7 volt. Dama shi dukkan abin da aka yi sa da abin nan, kamar yadda lokacin da muka yi magana akan diode muka faɗa, in dai wannan abin silicon ne, kamar diode ne na silicon ba na germanium ba, kamar shi transistor da kansa, to sai ya ɗauki shi'ansa ko sai ya ɗauki wani kasonsa a 0.7 sannan yake fara aiki. To duk lokacin da ya samu 0.7 zai kunna ya fara aiki. To yanzu tun da voltage ɗin da yake tsakanin B da E less than 0.7, to ba zai aiki ba kenan. Zai ce ina. Yanzu ka zo ka ɗauka, za mu nuna lokacin da insha Allah muka zo practical. Idan ka power supply ka jona masa wuta, ka fara murɗawa, 0.3 ba zai aiki ba, 0.4, 0.5, 0.6 ba zai aiki ba, ya je 0.7 sai kaga ya cire ma wuta ya kunna. To wannan inda ake kiransa cut off region, voltage din da yake tsakanin base da emitter less than 0.7, IC kuma 0, to wannan sai ya kira sa active, sai a kira sa cut off region. Sai aka kama wannan tambarin, kaga VCC inda wuta ya shiga, R load, load naka, B out inda voltage ya fita, IC current da yake tsakanin a collector, ɓangaren collector, VCE voltage da yake tsakanin collector da emitter. Nan kuma emitter din, wannan tambarin ground, ma'ana bakin waya ne a nan, ko ya shiga kasa ko ya je negative na batir, shine in ka kalli wannan tambarin. Ga VBE, voltage din da yake tsakanin base da kuma emitter. To ga VDC, voltage din DC da aka saka masa input. Ga RB, transistor da yake control din a current da kasa a jikin base, domin in baka yi control ɗinsa haka ba za ka kona wannan transistor. IB shine current da yake shiga. Ga formulansa, IE equal to IB plus IC, kamar yadda muka faɗa na sama. To wannan dai bipolar junction transistor mun sake maimaita. To akwai abin da ake cewa configuration. Za a tambaye ka shi ma wani lokacin ko a exam, sai a ce ka yi magana akan me ake nufi da configuration iri kaza. To BJT configuration, yadda ake jera kafafun BJT kenan da sunansu. Lokacin da zaka zo ka sa kafa ukun nan, in wannan ya zauna a waje kaza ana kiransa kaza, nan ya zauna kaza. Na farko shine common base configuration. Menene common base? Duk lokacin da aka ce ma wannan haɗin common base ne, ka dubi wannan haɗin mai kyau, wannan wutan na me? Signal da ya shiga kenan, signal. An muka zo da oscilloscope za mu nuna maka yadda signal ɗin yake. B in, signal ɗin dole ko current ne ko voltage ne ko ma mai signal ɗin da ya shiga. Kaga batir ɗin ga positive ga negative, sai ya zo ya shiga. Ga R in namu, transistor da yake jikin a resistor da yake jikin emitter. Ga kuma sai ya zama mai base yana jikin menene? Baki ko kuma minus ko kuma negative na batir. To duk lokacin da kaga base din shine yake jikin baki ko yake jikin negative ko kuma yake ground, kun ga tambarin ground, to wannan haɗin ana kiransa common base configuration, saboda base ɗin ne yake ground, sai a ce common base configuration. Nan kuma fa amplified output signal, yadda aka cire signal ɗin nan, B out, voltage ɗin da ya fita, nan kuma in, wanda ya shiga. To idan ka ga base ɗin kawai shine a ground, to ana kiran wannan configuration ɗin ko haɗin ana kiransa common base configuration. To sai abu na biyu, common emitter configuration. Kun ga, ku duba nan kuma emitter ne shine a jikin ground. Ku duba, emitter shine a bakin batir, emitter shine a minus, emitter shine a negative, emitter shine a ground. To sai a ce maka wannan shi ake kira da common emitter configuration. Ga signal din inda ya shiga, ga kuma B out ko amplified signal inda ya fita. To amma ka lura, emitter shine a ground, emitter shine a jikin negative, to sai a kira sa common emitter configuration. Wannan ka riƙe a kanka. Na uku kuma fa ana kiransa common collector configuration. Ku duba, haɗin duk iri ɗaya ne, ba bambanci, amma collector shine yake ƙasa, collector shine a ground, collector shine a negative, collector shine a minus, collector shine a bakin waya, sai a kira sa common collector configuration. To wannan duka ka riƙe a kanka. Yanzu abin da ya riƙe ya rage, za mu yi magana akan biasing. Biasing, menene biasing? Yadda ake kunna transistor, hanyar da ake kunna shi. Za a ce reverse bias ne wannan ko kuma forward bias. BJT biasing. BJT biasing. Biasing is the technique using for preventing the transistor to work either in cut off mode or saturation mode. Da region da mode din duk abu ɗaya ne. BJT bias shine wani dabara na yadda ake ba da voltage ko current ga transistor domin a kunna shi ko a kashe. Wannan a kashe ne, ba a kasha ba, a yanayin da ake so. Kana so ka kashe ko ka kunna shi ake cewa biasing. Yadda zaka kunna transistor ko yadda zaka kashe kawai shine biasing. Za a iya ce ma ba forward bias ko kuma a ce ma reverse bias. Shi ma yawanci ana tambaya a makaranta lokacin da kake exam na wannan transistor. Sai kuma advantage of BJT transistor, ma'ana nasarorin da BJT transistor yake da shi guda biyu kuka kawo a nan. Za ka iya nema da yawa ka hada, ko kuma in akwai wasu wanda ka samu ko a ne lokacin da kana so ka ba malami abu da yawa. Na farko, low forward voltage drop. Shi voltage drop nasa din low ne, ma'ana in ka sa masa voltage, abin da yake ɗauka a ciki, shi'an da yake ɗauka, harajin da yake ɗauka ɗan kaɗan ne. BJTs have 0.6 volt, voltage abin nan 6 cikin 10, 6 cikin 10 yake ɗauka, 6 cikin 10, 0.6 volt, bai kai ma voltage ɗaya ba, voltage rabin voltage da ɗigo ɗaya shine yake ɗauka sannan ya kunna shi, of forward voltage drop. To idan ka misali in ka kawo voltage ɗaya ka sa a jikin transistor nan, zai aiki, shi zai ɗauki 0.6 sai cire ma 4 ɗin. Saboda haka shi yana da voltage drop kaɗan sosai. Abu na biyu, long life, yana daɗewa. BJTs have relatively long life of operation. Zaka daɗe kana amfani, domin wani kayan wutan zaka ga har ya mutu, amma ga transistor a jikinsa bai taɓa konewa ba, ba taɓa canza ba. To yana da long life, wannan advantage nasa kenan. Sabanin kayan wuta na yanzu da suke amfani da MOSFET, zaka ga yanzu ya ƙone. Masu aikin a e-bike, tun da muna da ku a group ɗin nan, da masu irin aikin kayan solar solar, wanda yake gyaran ko yake ta'amuli da irin su inverter, to duk gyaran da yake jikin wayan nan kashi 80 cikin 100 duk yana matsala ne na abin nan transistor MOSFET a jikin inverter. MOSFET shi ne yake konewa a jikin irin manya-manyan charge controller na MOSFET, a jikin speed controller na keke e-bike MOSFET, a jikin irin abubuwan nan gaba ɗaya yawanci menene? MOSFET. A jikin controller yanzu zaka ga mutum ya ce controller ya kona, zai cire ya canza, amma wani lokacin akwai inda yake konawa, wasu drive suna konewa a ciki, wani kuma irin spider a IC nan, su in suka ƙone gaskiya ba mu da abin da za mu daga mu sa, ko kuma nan ban samun sa akwai wahala, shi yasa muke bari ma kawai a canza controller. Amma wani lokacin zaka ga issue ne na MOSFET tuni zaka je ka nemi namban ko ka nemi tsohon a irin abin nan din, wannan speed controller din, sai ka zo ka canza kuma sai ka ga ya tashi. Haka inverter, duka matsalan su MOSFET. Amma shi wannan BJT yana da long life, ba kamar na MOSFET ba, saboda takidi da yake cikin MOSFET baya cikin wannan. To insha Allah zama na gaba za mu yi magana akan application of BJT, inda ake amfani da shi. To shi a ina ake amfani da shi, shi za mu faɗa darasin gaba. Za mu tsaya nan. Mai karatu, kar ka manta darasin nan yana zuwa ma a Shawakar Kwamfuta, inda muke magana akan transistor. Kar ka manta da tabarru'i da muka nema, donation da muka ce a yi wa wannan channel ɗin, wato mu yi contribution mu haɗa wannan. Kamar ni mai faɗan kwanan nan na faɗa muku na cire na sai wajen $100, amma bai biya min buƙata ba kan irin wannan, duk da ma yanzu ana cikin wani lokaci wanda ina samun wasu bonus bonus wanda zan iya sayan abin da ɗan sauƙi. Amma dai kamar watan 11 in ya zo muna da irin wannan bonus ɗin da yawa. Insha Allah ba sai na yi magana ko na yi roƙo ba ma, zan iya sayan kaya da wuri. To amma yanzu muna so mu nuna wayannan abubuwan kafin nan da wannan lokacin, don haka muke neman tabarru'inku ga wanda zai iya, ba kaɗan ba yawa. 0107082 300 Diamond Access, za ka iya sa abin da Allah ya hore maka idan ka kalli wannan bidiyon, ko kuma ka sa lambar mu na Opay 8027789545, Idris Abubakar Muhammad duka. Idan ka sa, insha Allah za mu gani. In kana cikin group za ka tura mana abin nan a group insha Allah. Ba wai muna hakan ne don mu ce dole sai ka yi kowa ba, a'a, saboda dai wani hikima na menene ya zama dai wato akwai wanda zai abu kama a ka'idan musulunci, la nuridu minkum jaza'an wala shukura. To amma wata ran akwai haka din, wani zai ga kamar ko kai baka yi ba ko baka yi motsi ba, shine hikiman wani din zaka ga in ya tura wannan abin nan din. Dan haka misali ko da account ina ya zo direct kawai na hada na ga kuɗi ya kai, zan iya zuwa in yi order in sai wannan abin a taimaka ga wanda kuma ya san cewa ba mu ce sai ka ba da kuɗi kaza ba. In miliyon ka bayar muna abin nan da shi. Duk abin da na samu in dai kuɗi ne ni baya wuce wannan abin, ka san da haka tukuna. Duk wani abin da na samu hanyar karatun yake tafiya, ko nawa ka bayar a wannan hanyar zai tafi, la'alla kuma zai koma zuwa gare ka na karuwan naka, ko zai koma zuwa ga wasu wanda ba kai din ba dai wanda za su karu insha Allah, ya zama kana da shiyanka na lada kai ma a cikin. Domin duk abin da muke mun fi so ya zama mu addini muke wa. Wannan electronic da nake, kar ka ɗauka abin da a takardar mu muke rubuta balligu anni walau aya, kalman annabi ya ce ka isar duk abin da ka iya ko da aya ɗaya ne. To ba ana nufin sai ayan Alkur'ani ba, duk abin da ka iya. Annabi ya ce man istata minkum an yanfa akahu falyaf'al. Duk wanda zai iya amfanan wani dan uwansa, annabi ya ce kar ya gaza ya amfana. Duk abin da ka iya, duk ƙarancin sa, To mu muna irin wannan ne insha Allah, kuma Allah ɗin zai tsaya mana. Duk lokacin da ka tsaya wani, Allah zai tsaya maka. Duk lokacin da ka ba wani, Allah zai baka. Ka ciyar, Allah zai ci da kai. To mu mun yadda da wannan, shi yasa muke wannan ɗin. In kana da hali, ka taimaka mu yi wannan abin. Sannan kuma a yi sharing ga channel ɗin ya tafi ga wanda suke bukatan wannan abin. Lokacin da muka gama wannan takardar na 10, kamar yadda na faɗa muku, za mu waiwayi ɓangaren kwamfuta, masu karatun kwamfuta, abin da ya shafi networking ne, abin da ya shafi computer engineering ne, abin da ya shafi computer science ne, gwargwadon abin da muka iya shi ma sai mu zo mu bayar. Sannan kuma mu sake zuwa nan ɗin insha Allah. Wassalamu alaikum, sai mun haɗu a darasi na uku kenan. Wannan shine darasinmu na biyu a cikin wannan karatun namu na ita.